Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. Kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo bayanai akan amfanin habbatus sauda tare da ciyawar ɗoɗɗoya ga lafiyar ɗan adam. Kamar yadda aka sani, ita dai habbatus sauda wata tsiro ce mai tarin albarka wacce take da dogon tarihi, wanda a duniyar Musulunci an san ta ƙwarai da gaske wajen magance matsaloli masu tarin yawa. Daga cikin irin amfanunnukan da take da shi, tana amfani da yawa a ɓangaren lafiyar ɗan adam. Haka kuma tana amfani da yawa wajen kawar da matsaloli irin na sihirce-sihirce da kuma matsaloli irin na shaiɗanu. Bayan haka kuma ita kanta wannan ciyawa da zan yi bayani a kanta, wato ɗoɗɗoya da Hausa, wacce da Larabci ake kira da suna raihan. Itaciya ce ko kuma in ce ciyawa ce wacce take da ƙamshi idan aka shinshina ta, tana da daɗin ɗanɗano idan aka sa ta a baki, sannan kuma tana da magani idan ta shiga cikin mutum. A taƙaice dai irin amfanunnukan da wannan tsirrai suke da shi. Sabida haka yanzu a ɗan taƙaice bayanin da zan yi akan habbatus sauda zan fara. Habbatus sauda ana yin shayinta domin magance matsaloli irin na ciki, abin da ya danganci cushewar ciki, abin da ya danganci wato lalacewar ciki, abin da ya danganci kumburin ciki, ciwon ciki da makamantan haka. Ana amfani da habbatus sauda a riƙa tafasa garinta iya shi kaɗai, in ya tafasa a tace, mutum ya riƙa shan ko da kofi ɗaya ne a rana. In Allah ya so ya yarda za a magance wannan matsala cikin yardar Allah. Sannan kuma idan ana so a yi maganin majinar ciki ko majinar ƙirji ko majinar maƙogwaro, misali a ce maƙogwaronka mura ta kama ka, maƙogwaronka yai ta zafi yana maƙaƙi, kuma ya kasance cewar wato ko ƙirjinka yana riƙewa kana tari, ko kuma cikinka ya riƙa ƙugi, ko nan gadon baya ya riƙa riƙewa sanadiyyar basir ko majina. Abin da kawai ake yi shi ne a tafasa habbatus sauda, sannan a sa cokali 2 na zuma a ruwan da bai fi kofi ɗaya ba. In aka cakuɗa sai a sha. Ko da sau ɗaya mutum yake sha a rana, insha Allahu ta'ala za a samu sauƙi kuma a rabu da waɗannan matsaloli salin alin. Haka kuma idan mutum mura yake ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, akan tafasa wannan habbatus sauda tare da matsa ruwan lemon tsami a ciki. Lemon tsamin ko da ɓari ne aka matsa, in Allah ya yarda idan mutum ya sha, ko da yana da ulcer, ba lallai ne ya zamana ya yi masa illa ba, musamman idan ya kasance lemon tsamin ɗan kaɗan aka sa, ɗanɗanonsa ne zai fito, ba wai ainihin tsaminsa ne zai kama cikin maganin ba. In Allah ya yarda za a samu sauƙi. Haka kuma ga wanda yake fama da matsaloli irin na lalura ta shaiɗanu, Irin abubuwan da suka danganci jinnu za su haddasa maka irin cututtuka, ciwon kai ne, ciwon ƙafa, ciwon ciki, tare da riƙewar mara ga mata masu al'ada. Idan jinnu suka kama mutum kamar mata, suna haddasa musu matsanancin ciwon mara a wajen al'ada. Ana tafasa habbatus sauda tare da wato zuma. Ana shan kofi 1 da safe, kofi 1 da dare, in Allah ya yarda za a rabu da wannan matsala. Idan kuma jinnu sun sa mutum yana yanke jiki ya faɗi kamar mata ko maza, idan ya zamana jinnu sun tashi a jikinsu, za su faɗi a ko'ina ne. A riƙa haɗa habbatus sauda da garin citta. Citta dai irin wacce ake sawa a cikin yaji tana ƙanshi, sai a daka ta tare da habbatus sauda. In Allah ya yarda, ko da mutum ya faɗi, in aka barbaɗa wannan garin magani a cikin garwashi aka turara masa, insha Allahu jinnu za su kauce, mutum kuma zai samu sauƙi salin alin insha Allahu. Amfanin habbatus sauda ba zai ƙirgu ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a ta wani hadisi da ya fito daga bakin Sayyida Aisha, Allah ya ƙara yarda a gare ta, cewar habbatus sauda yana magance kowace irin cuta in dai ba mutuwa ba. Mutuwa ce kawai ba zai iya magancewa ba. Sabida haka faɗin amfaninnikanta sai dai kawai a taƙaita yanda ya samu. Shi kuma wato ciyawar da ake cewa raihan, ɗoɗɗoya kenan da Hausa, ana yin amfani da ita domin magance matsalar warin ƙashi. Akwai mutane da dama waɗanda Allah ya jarrabe su da irin wannan lalura, ko ya suka shiga cikin rana, komin wankan da suka yi, komin turaren da suka sa, da sun shiga cikin mutane sai ka ji suna bugawa, ko yaya ka ga abin dai ba daɗi. Akan daka wato wannan raihan tare da sabulun salo, mutum ya riƙa wanka da shi, insha Allahu za a rabu da wannan matsala salin alin cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Haka kuma shi ma raihan ana amfani da shi wajen korar shaiɗanu. Ana sha, ana yin wanka, kuma ana turare. Haka kuma ana amfani da raihan wajen magance matsalar sanyi irin na jiki, ma'ana sanyi wanda yake sa ƙaiƙayin jiki, ƙurajen jiki da makamantan haka. Akan dafa raihan tare da jar kanwa a bawa mutum ya riƙa sha, in Allah ya yarda zai samu sauƙi. Sannan kuma ana amfani da shi wajen magance sanyi na ciki, sanyin mara, infection. Amma idan za a yi, sai an haɗa da saiwar bindazugu, saiwar rai ɗore, saiwar zogale, sai ita kuma ɗaɗɗoya ita ce cikon ta huɗu. Babu laifi ko da saiwarta ko da ainihin ciyawar tata ne aka saka a wannan haɗin ya yi, amma ragowar kayan haɗin a sa saiwoyinsu. Insha Allahu aka tafasa da jar kanwa mutum yana sha, zai riƙa yawan fitsari. Insha Allahu zai fitsarar da wannan ciwo cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Wannan su ne taƙaitattun bayani na na yau. Zan taƙaita sai wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.